Ramadan Kareem.
Dahir.
Ramadan Kareem.
Dahir.
Ramadan Kareem. Ramadan.
Dahir.
Ramadan Kareem. Ramadan.
An sha ruwa lafiya, an je an dawo. Ramadan, Ramadan.
Yawwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ana nana ta ƙoƙari.
Sannu da dawowa.
Yawwa, sannu. Ya aikin?
Alhamdulillahi. Barka da shan ruwa.
Barkan ki dai.
Yanzu da me zaka fara? Da fruit zaka fara ko kuma kunu ko kuma zoɓo ko doya ko kuma ƙosai?
Da abin da kika zaɓa mu ranki shi daɗe.
To yanzu dai ka fara shan kunu, ka warware 'yan hanjinka kafin nan.
Ke ma kin ce wani abu. Bari in zuba. Yawwa.
Kar ka manta ba mijina bai yi bismillah ba.
Kwarai da gaske. Ni har na manta. Kai, amma ƙosan ne ya daɗi. A'a. Ya gashi laushi. A'a. Kai, wannan ƙosan duniya ne. Ai, ki ci wannan ƙosan mai daɗin wannan ba ma.
To ba ni nai ba.
Hmm?
Ba ni nai ba.
A'a, to waye?
Sadiqa ce ta yi matan abokinka.
A'a, to haka Sadiqa ta yi ƙosai dama? Tabbata.
Yanzu kai ba kunya ba tsoron Allah ka sa matan mutane a gaba kana ta yabon girkinta? Ni ina matanka na baka kunu ka sha baka ce yayi daɗi ba. Ga doya na zuba maka ko ɗanɗana baka yi ba, amma kana ta yabon ƙosan matan wani.
Haba Hafsa, menene laifi dan na yi ba ƙosan matar wani?
Menene laifi? Kai a wajenka ba wani laifi ba ne matar da ba taka ba ka zauna kana yabon girkinta? To yayi.
A'a, Hafsa. Hafsa. Mata da kishi. Shikenan mutum ba zai yaba abu ba dan ba ke kika yi ba, shikenan sai in kiya ba. To ta taya ma na san ba ke kika yi ba. Magana gaskiya ko sai daɗi.
Ka ce ƙosan yayi daɗi?
Yanzu Hafsa, wai saboda ɗan wannan abin shine kike fushi? Menene dan na yabi abincin abokiyarki kuma aminiyarki? To kin ga, na yadda na yi kuskure. Insha Allah kuma ba zan ƙare ban abincin ba ma ita ba, abincin kowace mace ba zan ƙare ba a gaban ki ba in Allah ya yadda, ko a bayan idanki. Shikenan yanzu kin huce?
Ai alƙawari?
Na yi.
Shikenan, na haƙura, amma dai ka sani daga yau ba za ka sake yaban abincin wata ba idan ba nawa ba. Kuma ma me aka yi aka yi ƙosai? Ƙosai dai? Ko ƙosan ƙwai kake so Faruk, ka san zan maka, ba abin da ba zan iya girka maka a gidan nan ba. Amma kawai wata wata sai ta je ta ɗauko wani ƙosai wai ta kawo ka zo ka ci sai ka ce wai.
Yanzu shikenan. Ki yi haƙuri, komai ya wuce. Ki tashi mu je mu ci abinci. Kin ga lokacin isha da sallan asham yana karatowa. Kada mu yi latti ko? Mu je. Ko ke fa? To ki ɗan yi murmushi mana da. Kai jama'a.
Salo, ina wuni?
Lafiya ƙalau, Sadiqa, lafiya ƙalau.
Ina gajiya. An sha ruwa lafiya?
Lafiya ƙalau.
Sannu. Hafsa fa tana ciki?
A'a, ta tafi masallaci ai. Bata biya miki ba ne?
Ta fita.
Eh.
To ai biyo mata ne wai mu tafi masallacin.
Gaskiya ta tafi masallaci, ni ma yanzu nake ƙoƙarin fita in biyo bayanta.
To shikenan. Bari in ƙarasa ko?
To shikenan, ba matsala yau.
Ramadan Kareem, Ramadan Kareem, Ramadan.
Hafsa. Hafsa!
Na'am Sadiqa.
Na je gida na yi knocking na samu mijinki ya ce min kin tafi masallaci. Kuma mun idar da sallah na ɗauka za ki neme ni baki neme ni ba.
Ya haƙuri, na manta ne.
Kin manta?
Eh wallahi, dan abu nake yi ne a cikin gidan shi yasa ne sauri na je masallaci. Baki ga da aka taso ma sauri nake in koma ba, so nake na je na ƙarasa.
To shikenan, sai an jima.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye?
Na wuni Anti Hafsa?
Me wannan a hannunki?
Dama ƙosai ne in ji Anti Sadiqa ta ce na kawo miki.
Ƙosai?
Eh.
To ki koma ki gaya mata cewa gidana ba masallaci ba ne. A kai shi can masallaci, a nan aka fi buƙatar shi, amma ba a cikin gidana ba.
To.
Tab ijan. Matan nan ta ma raina min hankali. Banda rainin wayo da shishigi shine za ta wani ɗauko ƙosai ta ce wai a kawo min? Oke, wato yau ma Faruk ya sake cin ƙosanta ya ce yayi daɗi. To har ta mutu ko Faruk ba zai sake cin girkinta a gidan nan ba. Ai ya shishigi.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Asabe, har kin dawo?
Na'am. Eh wallahi, amma bata karɓa ba fa.
Bata karɓa ba.
Cewa ta in je in kai masallaci, wai a can ake buƙata.
Ita Hafsan ita ta gaya miki wannan maganar da kanta?
Eh.
Kin ga ba ni kula. Bari in je in kai mata. Ki kula min da wannan.
To.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hafsa.
Na'am Sadiqa.
Na turo Asabe ta ka miki kosai, sai ta ce min kin ki karɓa. Na ce to bari in zo in ka miki da kaina.
Wallahi kin ga mu ma nan kosan mu kai, shi yasa na ce a maida miki ko za a kai masallaci.
Ai na riga da na aika masallaci nasu, wannan naku ne na haƙƙin makotaka, na ce bari in ka muku. Ko dai akwai wata matsala ne?
Ba komai, kawai kin san Faruk ne bai cika cin abincin wasu a waje ba idan ba wanda na dafa ba.
To shikenan, bari in koma.
Mun gode. La ilaha illallah Rasulullahi sallallahu alaihi. Ai ya bariki da shishigi. Kawai ta jajibo kosai a hannu. Wallahi dama haƙƙin makotaka ne, makota 40 ne da mu. Ta ko ina me yasa ba a kai musu ba sai ni za a kawo? To wallahi ba zan ɗauki wannan iskancin ba. Ai ya bariki. Oh Allah. Bari in ɗan zuba maka ruwan sanyi ka sha.
An ƙaro min doyin nan da Allah.
Amma ya na ga baka ci ƙosan ba?
Wallahi yi mai da yawa yana hawan min kai.
Ok, yanzu na gane karatu. Mai yayi yawa, amma ta jiya mai bai yawa ba, amma nawa yawa mai yayi yawa.
Ban fahimci ki ba, Hafsa.
A'a, to gani na yi jiya da aka sa maka ƙosai cewa kake a ƙara, a ƙara, amma yau kuma cewa kake wannan mai yayi yawa, shi yasa abin ya bani mamaki.
Haba Hafsa, yanzu me ya kawo wannan magana?
Kaga Faruk, na gaji da wayannan abubuwan da kake min. Dan girman Allah idan ka gaji da ni ne ka gaji da zama da ni, ka fito ka faɗa min.
Wato kin san wani abu? Gaskiya gaskiya kina ƙoƙari. Saboda duba da yunwa da ƙishirwa da ake yi, amma kin tsaya tsayin daka, kin dafa min abin da nake so.
Ƙoƙari na kaɗan ne idan za a kwatanta da naka mai kawo abin da za a ci. Ni fa iyakaci na in girka abincin nan, sannan a cikin inuwa nake girka shi ba a cikin rana ba. Baya ga haka da gas nake amfani ba da itace ko gawayi ba. To saboda Allah idan ban yi amfani da wannan damar gurin in ga na kyautata maka ba, ai sai Allah ya kama ni. A cikin rana haka kake shan wahala ka nemo ka kawo. Ni kuma me zai hana ni girkawa?
Alhamdulillah. Na gode Allah da na samu mata mai fahimta kuma da ta fahimci rayuwa.
Kowane namiji irinka ya cancanci mata irina ko ma wacce tafi ni. Yana daga cikin zaman tare kyautata ma juna.
Yanzu tuhuma ta kike kenan kawai dan na yaba abincin makociyarki, aminiyarki, kuma matar ma aure.
Kaga, ni ba aminiya ta bace. Sannan kuma me dalilin ka da ka dinga yabon matan wani? Ka bari mijinta ya yabe ta mana. Me yasa ka da ka dinga yabon ta?
Yanzu me ke so ai? Na yabi ƙosanki? To ƙosanki yayi daɗi Hafsa, Allah Ubangiji ya ƙara zaƙin miya.
Faruk kenan. Ai duk abin da sai ka roƙa aka faɗa maka ba don Allah aka yi shi ba. Wannan ƙosan saboda na yi magana ne ka ce yayi daɗi, amma ba wai har zuciyanka dan karan kanka yayi daɗin ka faɗa ba. Jiya ka iya cewa har a ƙara maka ƙosai, amma yau ka buɗi baki ka kalli tsaban ido na ka ce min mai yayi yawa a cikin ƙosan nan, kai ba za ka ci ba.
To yanzu doyan nan da na yi ta ci nake cewa ki ƙaro min, nake ta yabawa da nuna farin cikin yayi daɗi. Sadiqa ce ta dafa shi shi ma?
Kar ka ƙara kira min sunan wannan munafukar a cikin gidan nan.
Haba Hafsa, kada kuma abin naki ya wuce hankali mana kuma ya koma jahilci. Wannan matan laifin me ta yi miki? Babu abin da ta yi miki. Kin zauna sai zaginta kike yi kina aibata ta. Kada fa kin manta muna watan Ramadan.
Faruk kenan. Eh, ni ce jahila. Tabbas. Lallai Sadiqa, kin yi wini. Jahila?
Kai daɗe, ka gama da wayannan kwashe?
Eh, na gama. Sadiqa.
Na'am.
Da Allah zauna. Ina ganin ya kamata mu gayyaci Faruk da matarsa su zo shan ruwa ko gobe ne. Ya kika gani? Kin yi shiru.
To, dan ka taso da maganar ne, amma ban so gaya maka ba.
Wani abu ne ya faru?
Hafsa ta canja min kwanakin nan, ba na gane mata. Fara'ar da take min da wasa da dariyar da muke yi duk gaba ɗaya ta canja. Tare ma muke zuwa masallaci da ita ka sani sallah, amma yanzu sai dai ta tafi ita kaɗai. Sannan idan na yi mata magana a can sai ta ce min ta manta ne.
To, watakila mantawa ta yi da gaske.
To, ba iya abin da na fuskanta ba kenan. Saboda ɗazu na ba Asabe ƙosai ta je ta kai mata. Bayan ta kai mata sai ta ce ba ta buƙata a dawo da shi. Na gagara samun nutsuwa, na ɗauka da kaina na je na kai mata. Ka san me ta ce min? Ce min ta yi daɗe a kai masallaci, saboda Faruk ya hana a kawo abinci gidansa.
Ita Hafsat ɗin ne ta faɗa miki haka?
Wallahi abin da ta faɗa min kenan. Na yi tunanin duniyan nan na kasa fahimtar me na yi mata.
Amma abin da mamaki.
To, shi yasa na ce zan ja baya da ita na ɗan wani lokaci.
A'a, ba za a yi haka ba. Ai sai zumunci ya ɓaci. Ni da kaina zan samu Faruk zan masa magana.
Ina ganin da dai kar kai masa magana. Saboda yanzu idan kai masa magana ya je ya same ta da magana sai ta ga kamar na haɗa ta da mijinta.
To yanzu me abin yi?
Eh to, ina ganin na ɗan bata lokaci ko saboda ka san lokaci yana kawo maslahar komai.
Haka ne. Kin ga har lokacin sallah ma yayi, bari na je na yi alwala na shirya na yi asham.
To shikenan, ni ma bari in ƙarasa kai kayan kicin ko?
Kwanta yake.
Ka dai je ka yi okay.
Ramadan Kareem, Ramadan Kareem, Ramadan.
To mama, amma sai da na gaya muku ku kawo kayan nan da wuri. Saboda idan lokaci ya ƙure baya karɓar ɗinki. To yanzu ya kuke so in yi kenan? Ina zuwa mama, zan kira ki bak. Na'am?
Ni kuma hulata.
Oh, har ka yi alola?
Har na yi.
Ka fito to. Ni ma bari in shiga cikin ɗan ƙarasa wasu ayyukan kafin a tada sallah ko?
To ba matsala. Sorry, na manta. Game da maganar da muka yi akan Hafsa, na yi wani tunani da in nake alwala. Me zai hana shawara ta ta ɗazu? Mu gayyace su shan ruwa su zo. Kin ga idan gani ga ki ga su, duk wata matsala sai a fidda ita sai a warware ta. Ko ba haka ba?
To, idan kana ganin hakan babu wata matsala, shikenan.
Ai matsalar ake ƙoƙarin warwarewa. Ko ba haka ba, in ma akwai ta. Kin ga idan muka gayyace su suka zo, a cikin hikima sai mu warware ta. Amma irin wannan lamarin barin shi kuna maƙota gaskiya bai dace ba.
Ni ba ni da wata matsala da ita. Ita ce dama da mai damuwa da ni.
To ai shi yasa ke ya fi dacewa ki gayyace ta sulhu. Tunda ai baki san me kika yi mata ba.
To shikenan, tunda ka ce ai haka, hakan za a yi.
Yawwa, yar albarka. Abin da za a yanzu in muka haɗu da Faruk a masallaci zan sanar da shi, in ya so gobe sai su zo.
To shikenan. Bari in je in yi alola kan makara.
Ta ba komai.
Sai ka dawo.
Bye bye.
Ah, Malam Bakar, to ai da sai ka shigo.
Malam Faruk.
A ai sauri nake yi.
Allah.
Ka san saboda ban same ka a masallaci ba.
Haka haka.
Eh, ba wani abu ba ne, goron gayyata na zo maka da shi.
Goron gayyata?
Eh, ni da Siddiƙa muke gayyata ku shan ruwa goben Allah ya kai mu.
To me wani abun goron gayyata a gayyata shan ruwa?
To ai ka san ba mu san uzurin ku ba. Kaga gwara mu fara tambayar ku kar mu je mun shiga muku wani abu.
Ai ko da uzuri haƙƙin makotaka ya wuce nan. Sai mu ajiye uzurin mu je mu fara yin naku uzurin tukun, yana gaba da komai. Kuma kaga riga malam masallaci kai. Ni na fara niyyar gayyatar ka kai da Sadiqa ku zo ku sha ruwa.
Ta ai gashi na riga ka dai.
Kaga yanzu ka kwashe ladan gaba ɗaya.
Na riga ka. Eh, ba wani abu ba ne.
To Allah ubangiji ya amsa.
Shikenan.
Na gode sosai. Zan zo.
Sai goben
Allah insha Allah za mu zo. Insha Allah za mu zo. Na gode sosai.
Shikenan.
A gaishe da madam.
Za ta ji.
Masha Allah. To madalla. Hafsa. Hafsa.
Na'am.
Ya naga kin fitar da kwanakan abinci kuma kin zauna a kicin kina ta girke-girke bayan na faɗa miki maƙotanmu sun gayyace mu mu je mu iftihar a gidansu.
Ni ba zan ci ba.
Kamar ya ba ke ba za ki ba?
Saboda kai aka gayyata ba ni.
Kamar ya ni aka gayyata bayan mutanen nan cewa suka yi da ni da ke mu je gidansu mu yi buɗe baki. Wai me ki da miki ne Hafsa? Na ga kwana biyu nan duk bikin canza.
Kamar yadda ni ma na kasa gane kanka ba.
Me yasa duk abin da ya shafi Abubakar da matarsa Saddiqa kike baya baya da su ne kwana biyun nan?
Haba haba kake so in dinga yi da shi? Duk macen da take bani matsala tsakanina da kai kana tunanin abar haba haba ce a wace na? To ba ita bace. Kai ma kuma ina mai baka shawara da kada ka je wannan gayyatar da suka yi maka.
Yanzu ke Hafsa so ke in zama mutumin banza? Mutumin nan har kofan gidanmu ya zo ya gayyace ni in je in yi buɗe baki a gidansa. Shi kenan sai kawai ya ji shiru in ki zuwa. In yi masa karanta shine abin da yake so?
Ni dai ba za ni ba.
Me kike nufi? Yanzu amma bashi idan na je me kike son in ce musu?
Sai ka faɗa musu gaskiya.
Ban san me yasa kike haka ba. Amma san wannan bai kama da halayya da ɗabi'un Hafsa da na sani matata ba.
Ka fi kowa sanin abin da yake damuna. Ba wanda zai faɗa maka abin da yake damuna sama da kai kanka. Ya za a yi a ce matar da ba taka ba za ta iya zama ta yi girki ka zauna ka dinga yabo? Duk irin lallama da nake maka a gidan nan ni baka yaba mu. Duk yadda nake wahala nake ɗawainiya ba wani abu da nake maka nake faranta maka, amma kana iya buɗan baki ka yabi matan wani.
Wai yanzu har yanzu maganar Saddiqa ba zai ƙare a bakin ki ba Hafsa?
Faruk, idan kana so maganan nan ya fita zai fita, amma baka buƙata saboda gashi nan yanzu shiryawa kai zaka sake tafiya ka je ka ci girkin wanda ya fi matanka daɗi. Ina girkin ta ya fi nawa daɗi, to dole can zaka je ka ci abinci yanzu. Shi yasa ka zo kake ce mun muje, ni ba zan je ba.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Sweetheart.
Na'am, sannu da zuwa.
Yawa sweetheart.
Ina Faruk da Hafsa ya ban gan ku tare ba?
Ban same shi a masallaci ba. Kawai na ce in na dawo gida sai na kira shi a waya.
Hello, Mala Bakar.
Ina kuke ne? Har yanzu ban gan ku ba, ga kuma madam ta gama shirya komai.
Eh, ga mu nan fa, ga mu nan tahowa yanzu in Allah ya yarda.
To, ba matsala, sai kun zo.
To shikenan, sai mun ƙaraso.
Alaikas salam.
Ina ganin ga sunan ma sun ƙara.
Ko? Eh, bismillah. Go.
Na ce to bari a yi, kasan an ce sallama wai idan ka zo gidan ka zo bakwanta.
Tabbas haka ne.
Madam, ya ibada? Alhamdulillah, ya ishin ruwa kuma? Ya kuma maka ji da aikace aikacen watan Ramadan? To masha Allah. Amin dan darajar ma'aiki.
Amin, amin.
Ina ita Hafsa ɗin?
Hafsa ba ta ɗan jin daɗi wallahi yau.
Ko dai ni ce ba ta son gani ba?
A'a, a'a, my love. Ki bar zancen nan. Please.
Malam Abubakar, da ka ƙyale ta, ni kaina akwai abin da nake zargi. Malama Saddiqa, me yasa kika ce Hafsa ba ta son ganin fuskarki?
Ba komai, tunda mijina ya ce a bar maganar, a bar ta kawai.
A'a, ya fa kamata a yi wannan zancen, Malam Abubakar. Dan ni kaina ina fama da wasu halayya na Hafsa kwana biyun nan, na kasa gane gabanta, na kasa gane bayanta.
Wato dai kai ma ka san akwai wani abun kenan.
Kwarai da gaske.
To, magana ta gaskiya ni ban san abin da na yi ma Hafsa ba. Na ga kwana biyu dai ta ja baya da ni, duk mu'amalar mu ta canja da yadda muka saba. Na ba da ƙosai ma Asabe ta kai mata, sai dawowa ta yi da shi. Na ɗauka da kaina na je na maida mata, sai cewa ta yi a kai masallaci. Na ce a kai masallaci, akan me yasa za a kai masallaci? Sai ce min ta wai ka hana a shigo da abinci cikin gidanka.
Ni? Ni na ce ba ni son ƙosanki a kai masallaci?
Haka dai ta ce.
Ikon Allah. To gaskiya ni ban faɗi haka ba. Wannan kishin na Hafsa yayyawa. Daga yaba ƙosai, an kawo ƙosai gida na ce yayi daɗi. Shine fa duk ta hau wannan bala'in da azabar.
An zo wajen.
To babar ku ji maganar gaskiya. Ni abin da ta ce min tai ba za ta zo nan ba, ita ba za ta amsa gayyatar ba. Idan kuma na zo to na tari match kenan, sai an yi rigimar da ba a taɓa yi ba. Ni kuma na shaida mata akan manzon Allah ya ce matuƙar an baka gayyata musulmi dan uwanka to ka amsa gayyatar ka je. Na ce mata wallahi sai na zo gayyatar nan da kuka kira ni na zuwa in sha ruwa, musamman da kuke makota na. Akwai hakki a tsakaninmu da mu da ku.
Ai baka so a zauna lafiya ba. Ya za ka yabo wata a gaban matarka?
To ai abin da zai baka mamaki Malam Sadiku, ni fa ban san ba ita ce ta dafa kosan ba. Kosai na gani an kawo na ci, sai na ce mata wannan kosan yayi daɗi. Daga cewa yayi daɗi, washe gari sai ita ta yi nata. Wai da ta ɗauka nata sai na ce kai wannan na yau ya ɗan yi mai. Sai fa bala'i.
Tasha.
Jiya da aka kawo tun da ba nawa ba ne ka yaba, yau da na dafa nawan na kawo maka ka ce mai yayi yawa, shi ke na fa da aka balle da rigimar nan.
To kin ji. Tsaba iya girkin tsiya. Yi ai ga irin ta. Kai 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 kai.
To ai kai ranka ya daɗe dole Hafsa ta canja maka. Ko ni ce a matsayin ta iya abin da zan yi kenan. Ai tana da gaskiya.
Menene a ciki dan na yaba kosai?
Ba mu da laifi. Amma fa kai mai laifi ne a wurinta.
A da ban fahimci dalilin da yasa take wannan abun ba, amma a yanzu na fahimta kuma na yafe mata.
Kaji.
Rigimar nan tamu ta zo ƙarshe. Akwai sirrin da zan ɗauko maka in baka ka kai mata. Ina zuwa.
Mata da sirri. Kaji dai Malam Faruk.
Ai Malam Faruk duk laifinka ne.
Malam Sadiq. Ai.
Laifinka ne. Kuma yanzu kaga fa a ka ma ta sa'a bata ce a bakin auren ka. A to nan dai masifa irin na mata namu na abin nan.
Oh, gashi ka bashi.
Yawwa. To.
A'a.
Malam Faruk a gansu nan.
To. To kina nufin sirrin wannan kosan naki da kullum nake ɗiba kamar babu gobe Dahir Spices ne?
Wannan shine sirrin girki na. So ka kai mata ta yi amfani da shi, ina mai tabbatar maka da cewa za ka ji girkin matanka ya canza. Yanzu za ta riƙa maka abinci har ka riƙa santi. Sannan kuma ina son ka ce mata wannan shine goron sulhu tsakanina da ita.
To amma fa kafin a kai ga haka, uwar gida, duk da na karɓa, kin ga yau ya wuce. Ya kamata a yi mun guzurin wannan kosan da na saba ci a gidan Malam Abubakar.
A tab a a dole.
A yi haka ka rufa min asiri.
Wallahi ai tun da ya zo sai ya ci ƙosan nan.
Ramadan al-Kareem, Ramadan al-Kareem, Ramadan.
Na ce kin sa Dahir Thyme a ciki kuwa?
In gaya miki ni kan na manta, kin san ba sabon ba.
Shi yasa ban ji kamshi yana tashi ba. She kin manta baki sa ba. To ki tsaya ki ji kalar kamshin da zai ba da.
Bari mu ci.
Girki sai da Dahir. To ya kika ji kamshin?
Kin ji daɗin shi?
Kenan.
Ki ce na jima ina cutuwa ni kam.
Saboda ina gaya miki girki sai da Dahir.
Yanzu kam ai dole na.
To dole sai mutum ya yi haƙuri. Harka ce ta kuɗi yanzu, duk mutane da ka samu ba kowa ne ke da.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam. Sannun ku da ƙoƙari, sannun ku da ƙoƙari.
Sassannin so ku fara da wa'annan ko?
Gaskiya ne. Bari mu matso da wannan.
Wato
Ya ɗan fara.
Sun fi so su ga suke so yanzu kar 'yan mata ta gama ce. Ya ki ce duk ai wannan abu. Ba komai komai.
Ke zauna.
Dahir.
Ramadan Kareem.
Dahir.
Ramadan Kareem.
Dahir.
Ramadan Kareem. Ramadan.
Dahir.
Ramadan Kareem. Ramadan.
An sha ruwa lafiya.
Kai jama'a.
An je an dawo.
Ai ƙwarai da gaske. A ba za a koma ba fa.
Haka za mu yi da kai?
Ki rabu da shi.
Bismillah, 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 bismillah.
Wannan ƙauna dai, wannan ƙauna muna
To yanzu ku zuba mana ido. Kai jama'a. To, bari mu fara da bismillah. To, madam, na yaba yau ko na yi shiru?
Kana ji na? In ma akwai abin da ya fi yaba yau za ka iya yaba. Kuma me kake so ka faɗa yau za ka faɗa. It's allowed.
Tara ne, kar kai laifi.
Dahir.
Ramadan Kareem.
Dahir.
Ramadan Kareem.
Dahir.
Ramadan Kareem. Ramadan.
Dahir.